Sako daga Hajara Usman akan ma'abuta bin shafin TikTok.
Da yau sai na ga mutane suna ɗan yin surutai, suna cewa a dama ba shi da gida, sai yanzu za ku ba shi gida, me yasa tun yana raye ba ku taimake shi ba sai yanzu? Haba bayan Allah.
Zagin Rarara mutuwar S Bono, Aisha Humaira ta yi zazzafan kashedi. Hajara Usman ta yi kashedi wa 'yan TikTok. Labari da ɗume-ɗumensa shine zagin Rarara da ake ya tada hankali. Sannan kuma Hajara Usman ta yi kashedi wa 'yan TikTok domin abubuwan da suke ba sa kyautawa. Hajara Usman dai ta yi wannan kashedi ne domin wasu ɓata gari da suke amfani da sunanta a kafafen sada zumunta, inda ta bayyana hakan a mazaunin abin da bai kamata ba, sannan kuma ta yi kashedi. Ita ba ta social media, duk wani abin da aka gani da ya shafe ta to ba ita ba ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon Hajara Usman yadda ta ba da wannan kashedi. Kana daga nan kuma za mu kawo muku bidiyon Aisha Humaira da ta kora bayanai kan zagin da ake yi wa Rarara. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga fayafayen bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga sako daga Hajara Usman akan ma'abuta bin shafin TikTok. Bari ku ji baki daga bakinta.
To ni dai Hajiya Hajara ban taɓa yin TikTok ba, ban iya ba ma, bana Facebook, bana wani abu duk da ya shafi harkar wannan danne-dannen da ture-turen, ban iya shi ba. Don haka duk wanda ya ɗauki account ɗina yake saka wannan abubuwan, ba ni bace, ba ni bace, ba na yi, ban iya ba, ban taɓa yi ba ma. Ban san ma yadda haka waɗannan abubuwan suke ba wallahi. Don haka duk wanda ya gani kai yadda ya ce zai min liking ko ya ce ya bi ni, ba ni bace, ba Hajara Usman bace, ba Hajara Usman bace. Ba na Instagram, ba na Twitter, ba na Facebook, ba na menene sunan ɗaya? TikTok ba na yi. Gaskiya ne, don haka ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yanzu wani ɗan abu ne ya fito, yaron ta ya kira ta a waya ya ce mata ya ganta a TikTok, ta ce ba ta yi. To abin ya dame ta, bata ji daɗi ba. Da Allah wayanda suka buɗe su yi ƙoƙari su rufe da Allah, saboda in mahaifiyarsu ce ta faɗa ta ce ba ta so, ba ta da buƙata, kuma ba ta yin duk wani shafi da ake na gabatarwa, da Allah da Annabi Tun kafin ta ɗauki mataki.
Ɗauki mataki. Gaskiya idan ba a rufe ba wallahi zan ɗauki mataki a kai gaskiya.
Yawwa.
Zan ɗauki mataki wallahi, gara ma a rufe tun wuri.
To masha Allah, masha Allah.
Bari in baku dan wani takaitaccen labari, duk da dai ba ko da yaushe ya kamata a ce mutum duk abin da aka yi sai ya yi ƙoƙari ya fito ya yi bayani a kai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu, barkamu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi tare da fatan amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Shekaran jiya 27 ga watan Nuwamba aka yi sadakar bakwai na Malam Aminu S Bono. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina mana fatan alkhairi. So bayan haka ranar 27 ɗin nan muna hanyar zuwa gidan gaisuwa na Aminu S Bono, muna hanyar zuwa gidan sadaka. Motar mu ɗaya da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, saboda sun biyo gida sun zo sun ɗauke ni da sassafe. Muna hanyar tafiya sai na ce mishi to na je gidan rasuwa ba yau ba, na yi bincike game da lamarin iyalan Aminu S Bono domin mu ga ta ina ya kamata mu taimaka musu. Na ji labarin an ce ba su da gida. Gidan da yake ciki ba gidan shi ba ne, gidan haya ne. Sai ya ce okay, shi bai ma san a gidan haya yake ba. Na ce to na san yanzu da zaka je ba zaka rasa wani abu da kila zaka ce zaka yi na taimako ba, ko da ba yanzu ba ko daga baya ne. So ina son lamarin gidan ya zama yana ɗaya daga cikin abin da zaka iya yi, zaka iya shiga ciki idan Allah ya ba da iko. Sai ya ce to Allah ya ba da iko, bara dai mu je sai mu ga me za mu iya akai. Muka tafi gidan, bayan mun je mun yi gaisuwa, an yi addu'a da yayyan Aminu S Bono da ƙannen shi da iyayen shi, musamman ma mahaifiyar shi a gaban shi. Shi Rarara yake cewa to in Allah ya game da lamarin iyalansa za mu duba kuma za mu yi abin da ya kamata a kai. Ga Humaira nan, duk abin da ake ciki, duk abin da muka yanke za ku ji mu. To bayan an yi haka, bayan mun fito suka aje na gida sai suka wuce Kahutu, saboda dama Kahutu zai tafi. So bayan ya tafi Kahutu, ni kuma da yamma ta yi na shirya na tafi zan je duba Samha saboda ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a asibiti. So na je duba Samha, muna gidan sai aka kira wani ana ce mishi Malam Ahmad, wani a office din mu yake. Sai ya ce min ga saƙonin cewa ya ba da a kawo miki gida, ga na a ƙofar gidanku. Sai na ce mishi bana nan, amma ka ba da aje ma a gidan, idan da zan karɓa. Sai na ce mishi saƙon na menene? Sai ya ce min Takarda ne. Sai na ce mishi ba matsala, ka bayar a ajiye mu, idan na da zan duba koma na menene. So a hakan dai still dai muna wajen duba Samha ɗin, da ni da Zubi muna gidan. Mun je duba Samha, sai muke hira da Samha, take cewa irin ai ita ma ta je gidan gaisuwa, har ma ta ce in Allah da za ta ɗauki nauyin karatun 'yarsa mace, saboda hiran dai mutuwan muke da irin alkairansa da sauransu. Ta ce ita ma ta ɗauki nauyin makarantar 'yarsa mace. Sai ce aiko da ina ga zai wahala idan ba mu zaki barwa abin nan ba, saboda da za akwai magana da muka yi da ciyaman, to kuma ina tunanin har da lamarin makaratun 'ya'yan zai iya yin wani abu akai, amma dai bara mu gani. Nace idan Allah ya sa ya shiga batun lamarin karatun 'ya'yan, so kin ga ke sai dai ki taimaka yarinyar ta wani ɓangaren, tunda dai ya mace ce, yar kwalliya ce, tana buƙatar wasu abubuwa, sai ki rinka mata. Sai ta ce to. So muna nan dai still sai muka ga an yi posting cewar Abdulhamad ya bashi gida. Muka yi murna sosai, mun ji daɗi. Har nake ce musu, nace kin ga ɗazun nan muke magana da ciyaman akan lamarin gidan nan, ya ce zai duba, ashe ma babu maraba ma shi zai bashi ma gida. Gashi na Abdulhamad ya bashi. To wajen da Abdulhamad ya ba da gidan, to Aminu yana wajen sakataren shi ciyaman Rarara, sai yake cewa to ciyaman ya ce shi kuma zai ɗauki nauyin karatun 'ya'ya. So ya faɗi hakan ne saboda ya san yana ɗaya daga cikin kila abubuwan da zai iya yi ko kuma abubuwan da ya saba yi, tunda ba malamin S Bono ba ne mutum na farko da ya rasu ba. Akwai wanda ya rasu kuma an ci gaba da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan shi. Ina jin yanzu mutumin ya fi shekara 2 da rasuwa in ban manta ba, wani bawan Allah ne. So bayan nan, bayan mun ga wannan sanarwar na Abdulhamad ya sayi gida, mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki, saboda abun murna ne, abun murna ne ƙwarai da gaske. Dole idan ka ji hakan nan a matsayin ka na mai ƙaunar mutum kuma mamaci ne, kullum addu'a mu dama idan mutum ya mutu za ku ji an ce Allah Ubangiji ya dubi bayansa. To fa irin bayan da ake cewa a duba kenan, mutum zai samu mutane su zo su shiga su taimaki lamarin iyalan shi, wanda shine abubuwan da ya karanci a wannan zamanin. Sai kuma abu na biyu, bayan na dawo gida da daddare, dan daga nan gidan sama din mun daɗe sosai, na ma ɗauke ta na kai ta asibiti aka mata allura, na aje su Zubi, sannan na dawo gida. Kafin in dawo gida wajen 11, da na zo gida na duba wani takarda aka kawo, sai na ga takarda, ashe Allah sarki, takardan gidan nan ne ya ba da a kawo min. Na ɗauka na duba, sai na ɗauki abin a Snapchat, kamar na san surutai zai biyo bai, sai na yi wa takardan snap haka, sai na tura wa ciyaman a snap ɗin da time a jiki da date da komai. Bayan na tura masa sai na kira shi, sai nake ce mishi ka gani abin nan, ashe takardan gidan ma ka bayar, sai yanzu na dawo. Ai da na sani ma da ma ban fita ba, irin da kun ga da za a zo a same ni on time a ba da takardan, kila ma da za mu riga ba da, duk da duka ɗaya ne, da Abdulhamad ɗin da ya ba da da mu ɗin duka ɗaya ne. Alhamdulillah, buƙatar dama dai kawai dai su samu a ba su. Na ɗauka na tura mishi, yana nan snap ɗin, Allah ya sa yana nan, kuma time da date ɗin jikin snap baya canjawa, ba a ƙarya da shi. Na ɗauka na tura mishi, so maganar ya wuce. So kwana biyun nan, tsakanin daga shekaran jiya ma da aka sanar da an ba da gidan da jiya da yau, sai na ga mutane suna ɗan yin surutai, suna cewa a dama ba shi da gida, sai yanzu za ku ba shi gida, me yasa tun yana raye ba ku taimake shi ba sai yanzu? Haba bayan Allah, abin da ya fi karanci shine bayan idan mutum ya mutu a taimaki iyalansa. Sau da yawa za ku ga mutum uba ne ko uwa, iyaye dai su tara arziki, su tara dukiya, sai su zo su mutu. To wallahi in ba 'ya'ya masu imani suka samu ba, wasu 'ya'yan wallahi a cikin wannan dukiyar da suka tara ba sa iya cire wani abu daga ciki su sauke musu nauyin bashi da ake bin su. Mun sha jin labarin ire-iren waɗannan cases din, na san kuma ba za ku rasa ji ba. Sai ku zo ku ga ana rigima akan gado, a cire a biya wa mamaci ma haƙƙin rai, haƙƙin kai, haƙƙin bashi da yake kansa. Wallahi wasu iyalan ba sa iya cirewa su yi. Sannan wasu 'yan uwan za ku ga mutum a kanin babanka ne ko kuma wani dai dan uwanka ne na jini wanda ya kamata a ce ya taimake ka bayan mahaifinka baya nan. Yawanci wannan abin yana yin karanci a cikin al'umma. Marayu nawa ne iyayensu suka mutu aka yi banza da su a cikin al'umma? So at least dai iya wannan dai yunkurin da muka yi, mun yi iya namu, dama ba za mu iya gabaki ɗaya ba. Allah dai abin da ya ba da iko shi za a yi. Ni na ɗauki nauyin biyan bashi, ban san ko nawa ba ne ko nawa ba ne, na can Allah yadda zan yi, ina sa ran ba zai fi ƙarfi na ba. Kuma alhamdulillah rabbi, ina jin na yi Allah ma ya taimaka, ba ma mutum ba ne ma mai rigiman bashi ko wani mai cin bashi ba. Yawanci ma dan abu ne da bai taka kara karya ba, dan deposit din kuɗin aiki da sauransu shine. Kuma yawanci ma duk dai an dai clearing abin da ya kamata a yi, alhamdulillah. Sannan kuma Abdulhamad ya zo ya ɗauki gida ya ce ya ba da. Sannan kuma cewa Rarara ya zo ya ce zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yan shi. To menene abin a cikin ku rinka cewa ba ma taimakon junanmu sai mutum ya mutu? Wasu ma cewa suke yi duk tsawon zaman da ake tare da shi, duk wahalan da yake mana, ko gidan kanshi ba shi da shi. 90% ɗinmu talakawa ne mu a cikin wannan masana'anta. Yawancin mu ba mu da gidajen kanmu, yawancin mu gidajen haya muke. Ni ma a gidan haya nake, ire-ire na da yawa a gidan haya suke, waɗanda suka fi ni a gidan haya suke, waɗanda ba su kai ni ba wasu a gidan haya suke. Wasu suna da gida, masha Allah tabarakallah, muna da yawa. Amma kuma Hakan muke ci gaba da rayuwar mu. Bai zama farilla dole sai mutum ya mallaki gida ba. Idan mutum ba shi da ikon da zai tara kuɗi a dunkule sai gida, idan yana iya biyan hayan ma, alhamdulillah, Allah ya rufa mishi asiri, don wani wasu ma hayan ya fi ƙarfin su. Kuna cewa irin ai mutum tuntuni ba a taimake shi ba sai da ya mutu. Taimako bayan mutuwan wani sa'in dan adam ya fi buƙatar sa, wallahi ya fi buƙatar ka taimake shi a daidai wannan lokacin. Sannan dan kana tare da mutum ko kuma dan kana aiki da mutum, ba shine fa zai sa ya zama responsibility din mutum yana kanka ba. Idan kana da iko kana tare da mutum, kyautatawa tana da daɗi. Yi dai ƙoƙarin ka kira mutum aiki ko kuma ka saka mutum wani aiki a ɓangaren sa, aikin sa, kai ƙoƙari ka biya shi haƙƙin sa. Idan ka masa, ka gama mishi komai, kawa mutum aiki kuma ka biya shi haƙƙin sa. Sannan kyautata tana da daɗi. Idan kana da shi, yana da kyau ka kyautata masa a matsayin shi na wanda yake tare kai da fata, kuma yake kyautata maka, kuma yake ƙoƙari ya ga cewa ya tsaya kai da fata akan abinka. Dan ka masa alkhairi babu laifi, amma kuma rashin yin ma bai zama laifi ba. So dan ba mu taimake shi yana raye ba, ku a ganin ku kenan, shi baya nan, ba za mu ce ga abin da muka masa ba, ba za mu zo mu ce.